Rantsuwa na yi, kuma 'yan ƙasashen nan guda uku na Afirka ta Yamma, Nijar, Burkina da Mali, suna saurare na. Wannan haɗin gwiwar namu uku ya fi amfani. Amfanin da muka gani a gare shi a yau a tsawon wata 18, ba mu ga amfanin da muka yi a cikin wannan ƙungiyar ga a shekara fiye da 50.
Wanda ya kashe maƙudan kuɗaɗe wanda suka kai miliyar 13 wajen ganin ya bunƙasa harkar noma a cikin Burkina Faso.
Babu. Babu magama. To amma shi shugaban ƙasar Ghana siyasa ce ko menene?
Wannan kayayyaki da gwamnatin Burkina Faso ta samar domin bunƙasa harkar noma, an yi ƙiyasi aƙalla darajarsa ta kai kuɗin sefa miliyar 13 da wani abu domin a bunƙasa harkar noma cikin Burkina Faso.
Ya manta da lokacin da ita wannan ƙungiyar ta CEDEAO ta tashi ta sa mana mummunin takunkumi.
Shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya yi odar waɗannan kayayyaki irin na zamani kamar yadda kuke gani.
Ina sauraron wasu ma suka ce wallahi a lokacin inda CEDEAO tana da 'yancin ta tsaida iska wanda 'yan Nijar suke lumfasawa, da ta tsaida shi kaf 'yan Nijar su mutu.
Kayayyaki ne wanda za a yi ayyuka wanda suka shafi gandari daban-daban domin aiwatar da ayyukan noman rani a cikin ƙasar Burkina Faso daban-daban.
Aka mana takunkumi bisa kan al'amarin tattalin arziki har ya kai inda tsofaffin shugabanni, tsofaffin ministrori, tsofaffin magabata suka ce wallahi wannan takunkumin da sai yawo ta sa ma Nijar, alhamdulillah, wallahi Nijar ba za ta wuce mako ɗaya, biyu, uku ba, saboda Nijar ba ta iya lumfasawa sai da taimakon ƙasashen Turai, sai da taimakon ƙasashe. Kenan ba mu iya kanmu ba, sai abin da Turawa suka bamu, suka kama mana, ba ma irin fashi. Jama'a, mun mutu tun da Cani ya kama mulki. Watanni nawa muka yi ba mu samu taimakon ko ina ba? An mutu, an yi wani abu, an ci wuya ko? To ita kuma wuya ta a samu alheri bayan wuya. Tsohon firaministan ƙasar mu ya faɗi haka da Turanci a Faransa.
Je reste optimiste parce que la batterie de sanctions qui a été prononcée par la CEDEAO et l'UMOA, je connais la fragilité du Niger, je connais le contexte économique et financier du Niger pour avoir été ministre des Finances par le passé, mais aussi de par de mes fonctions de Premier ministre. C'est un pays qui ne pourra pas résister à ce genre de sanctions. Sur le plan économique, ça va être une catastrophe. Sur le plan social, ça va être une catastrophe. Parce que le Niger, c'est un pays qui compte beaucoup sur son partenariat international.
To, Monsieur le Premier Ministre, muna da rai, ba abin da ya same mu. Kun san tsohon Prime Minister ne na Niger. Mutum ne wanda ina respecting shi ƙwarai da gaske. Saboda a yau ba dan muna magana ba, muna waton gwagwarmaya bisa kan CNSP. Amma waɗanda muke respecte muna faɗi. Amma ko mun respecting da muke maka, Niger ta fi mana respecting da muke maka. Muhammadu mutum ne wanda nake ba daraja ƙwarai da gaske, ina respectinsa, yana respecte na. Amma a yau Niger ni ce nake ma magana. Ƙasa ta ce nake ma magana. Saboda a gani na ni ƙasa ta ta hi mini mutum. Ƙasa ta ta hi mini kai komin ikonka. Abin da yasa nake bayan Cani ai ba wani abu ba ne ba. Yau in na ga Cani ya fita hanya, baya bisa kan kawo taimakon ƙasa, wallahi sai in bari. Maganan ma bari zan yi. Bana yi komi ba. Amma inda aka binne cibiyata, ba ni da wata ƙasa illa Niger. Yanzu abin da ya faɗi dai kun shi, ba ma iya rayuwa sai da goyon baya. Wannan kuma tun da muka samu independence, incin ƙasarmu, muke cikin wannan cutar. Abu ne da ya shiga cikin mu, aka nuna mana cewa ba ma iya rayuwa sai da bashi, sai ƙasashe sun kama mana. Allah mangi kulliyomin za mu tsayawa, ba ma iya tashi da kanmu mu taimaki kanmu da kanmu sai ƙasashen waje. A wata 8, a wata 18, stafrolai, da wannan sojojin suka kama mulki, yau 'yan Nijar sun sa a kansu suna iya rayar da kansu, suna iya kokowa da kansu akan wani bai kama musu ba daga ƙasar waje. Akwai abin da ya fi haka? Wata kalma ke cewa.
Maimakon ka dinga ba mutum kifi kana ba shi kyauta kulliyomin, ka nuna masa kaka ya kamata ya je ya kama kifi a bakin teku ko bakin kogin Isa. Ya fi. Turawa ba su koya ma magabatanmu komai ba sai illa a ba da bashi. To shi wannan bashin kuɗin da muke ɗaukowa daga ƙasashen Turawa, ina wannan kuɗin suke shiga? A ce mana a aide international, mun yi signé aide international da Banque Mondiale da FMI. Yanzu ma muna signé, mun yi signé da su, amma ba ɗaya bane, ba ɗaya bane. Mu je mu kwaso bashi, maimakon kuɗin bashin nan da muka ɗauko a wurin masu hannu da shuni na Turawa, maimakon kuɗin nan mu sa su mu kyautata rayuwar talakawa, mu gina hanyoyi, mu fidda talauci a ƙasar mu, ya kasance babu talaka da yawa. In ma akwai talaka, ko ina akwai talaka, nan ma akwai talaka. To amma kuɗin nan ina suke shiga? Billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin Yamai ake kashe su ana gina gidaje. Ka je Yamai kai kallon mamaki, billahi allazi. Wani gidan in ka gaishe sai wani gida da na gani wata ran ina yawo Yamai, ta ce ma direba dakata, billahi lazi sai California, nan ma Amurka sai California. Kun san California ko? Jiha mai arziki inda masu silima masu miliyoyi can ake irin wannan ginin, amma na gansa a Yamai. To can ne wannan kuɗin ake ɗaukowa a sa a ce Nijar ba mu iya rayuwa sai Turawa sun ba mu bashi, sai an kwaso kuɗi, kuɗin nan suke shiga. Kenan wannan takunkumin da aka sa mana aka yi tsammani shine zai gurfanar da mu. To bai gurfanar da mu ba. Muka ci gaba da yi, muka ci gaba da yi, aka ce to bayan shi za a kawo hari, za a kawo hari, za a haɗa rundunan sojojin ƙasashen nan na CEDEAO a zo a kawo mana hari. Muka ce bismillah, ga fili ga mai doki. Na taba sashi wata rana, amma wannan gamin kuma zan sashi kaɗan ta wani fanni. Ministan harkokin waje na ƙasar mu, Masa'udu ko, ya ce ai ina ai wannan ai so suke sojoji su yi wucin gadi, a bar su su yi transition. Idan suka yi transition kenan mun amince da juyin mulki. Ba ma so mu koma a shekaru na 1970 lokacin da ake yin kudeta. Yau mu koma mana. Yau lokacin da aka yi kudeta irin na da da na yau ɗaya ne? Lokacin nan kanmu ya waye, idonmu ya waye. Yanda idonmu ya waye a yau ai ba ɗaya ba ne. Kuma Allah yau ya kawo mana sojoji wanda suke sun sa kansu ba sa sauraron Turawa. Lokacin da aka yi wancan juyin mulkin duka ai sojojin sun saurari Turawa, sun yi gaggawa sun mai da mulki ga farar hula. Masa'udu ya ce a an shishirye komi da komi, za a kama na hari. Har 'yan jaridun Faransa suke ce masa mu muna gaugawa, yaushe ne za a kai wannan harin, yaushe muna gaugawa? Ku saurare shi.
Elles n'ont abouti à rien du tout, dans la mesure où la junte campe sur ses positions et tout ce qu'il y a comme faune plus ou moins politico-affairiste est là en train de faire croire que il faudrait une transition, donc de faire accepter le fait accompli du coup d'État que la CEDEAO n'accepte pas. Donc ce n'est pas la première fois qu'il y a menace ou même intervention militaire. Je parle de la Gambie. Quand il y a eu l'intervention du Sénégal sous mandat de la CEDEAO en Gambie, on n'a pas parlé de guerre entre le Sénégal et la Gambie. On n'a pas parlé de guerre de la CEDEAO contre la Gambie. Donc ce n'est pas, c'est une intervention banale. Évidemment, on peut toujours l'éviter si aujourd'hui, avant que les préparatifs soient terminés, parce que les préparatifs sont en cours, hein, c'est-à-dire l'agent.
Justement, quelle est la prochaine étape? Parce qu'on sent
Mais la prochaine étape, c'est une question opérationnelle à laquelle je ne peux pas répondre. Je ne suis pas dans le.
C'est pressé, monsieur le ministre, n'est-ce pas?
Mais c'est en cours. Je sais que les préparatifs sont en cours, que cet agenda se déroule en même temps que la possibilité est offerte à la junte de se retirer. Et évidemment, à partir de ce moment, tout est négociable. Dans la mesure où le président Bazoum non seulement est libéré, mais rétabli dans ses fonctions, tout le reste est négociable. Ces deux agendas se mènent en parallèle. Évidemment, il n'est pas question, dans le mandat de la CEDEAO, de parler de transition qui serait l'acceptation du fait accompli du coup d'État. Nous ne voulons pas revenir aux années 70. C'est le coup d'État de trop. Ce genre de palinodie ont permis d'accepter ce qui se passe actuellement dans d'autres pays. La CEDEAO et les chefs d'État, je les ai entendus, ils étaient très remontés. Ils ne sont pas prêts à accepter que la loi des armes l'emporte sur la loi des urnes. Ils ne sont pas prêts à accepter le retour aux années 70.
Mu lura mu gane, Billahi lazi, in ka ji su suna maka turanci nan wata barkalla, turanci sun iya magana. Billahi lazi, turancin fa baturan ma da aka haife shi gadan sana turancin baya ce musu komi. Daɗin baki in suka fito suna maka turanci. Ko a lokacin wannan turanci shi ya kai mu inda ya kai mu. Wai har shi ne a cikin turancin shi yake ɗauko wata kalma wadda su Turawa suke kiran wannan bayan Allah CNSP wai la junte militaire. Junte kalma ce kazama, kalma ce kamar ta gashi wai junte, kamar yan ban ce yan bindiga da ban san ma yanda zan fassara haka ba. Kai ne ɗan Niger, tsohon minista na jamhuriyar Niger, kake kiran sojojin jamhuriyar Niger. Sojojin Niger ne suka yi juyin mulki suka sabke ka bisa mulki, kuma su ne a yau za ka yi kira junte. Ka ba su daraja, ka ba su daraja, ka ce les militaires là, ka fito ka ce non, ces militaires là qui ont fait le coup d'état, c'est même, c'est mieux, c'est respectable, akwai respect. Amma kai ma kana kalmar su inda suke kiran dukkan ƙasashen, shugabannin ƙasashen nan guda uku, les juntes des trois pays, les juntes de l'AES. Kai zaka kiran Salifu Modi junte, zaka kiran Abdurrahman Tchiani junte, zaka kiran Salau Barmu junte, da dukkan mambobin CNSP su ne junte. Turancin suka iya, amma ba laifi bane, yana gaban Turawa, dole ya kire waton mambobin CNSP da junte. To mu dai mun ɗauki matakinmu, mu da CNSP, mu da me ake ce masa, sai da yawo, sai illa ma sha Allah. Shugaban ƙasar mu ya faɗi, ya ce sai illa ma sha Allah. Shugaban ƙasar Mali ya ce sai illa ma sha Allah. Shugaban ƙasar Burkina ya ce sai illa ma sha Allah. Babu abin da za a yi yanzu sai a dogara ga Allah, a sa mana ido a yi kallo. In ba a zo aka kama mana ba, a ƙyale mu. Shugaban ƙasar Ghana muna bashi daraja ƙwarai, saboda a lokacin da ya hau mulki mutum ne wanda yake magana kyakkyawa bisa kan haɗin gwiwar ƙasashen namu na AES. Bai takura mana ba, ya faɗi dalilan da ya sa muka fita. Amma kuma a lokacin da ya hau karagar mulki da aka yi bikin naɗa sa, mun tura Auta Jajamanya, shugaban ƙasar Burkina Faso, da sunan sauran shugabannin guda biyu, Abdurrahman Tchiani da Goita. Shi ne ya ɗauki jirgi ya tafi Accra, Ghana, ya wakilce su. Kuma akwai firayim minister namu ma, Lamine Zeine, ya tafi. Sun je wurin bikin na da shi wannan sabon shugaban ƙasar Ghana, kuma har ya saru da shi Ibrahim Traore. Ibrahim Traore da ya je ƙasar Ghana, tarban da aka masa ba amma kowane shugaban ƙasar Afirka ba da ya tafi wurin wannan. Me yasa haka? Mene ne yasa haka? Saboda darajar da aka ba haɗin gwiwar AES. To shi kansa shugaban ƙasar Ghana, irin darajar da muka basa, wato ba ma so ya shiga wata harkar shigo shigula, ya ƙyale mu. Mun ji labarin cewa ma a yau da nake magana ya kamata ya isa ƙasar Mali. To kun san fa Mali, Assimi Goita baya magana. Sai ka zo ka yi magana ka, Assimi Goita bai magana, bai dariya. Za a yi ƙasar Mali, magana zai yi a can ko kaka, amma dai daga baya zai samu amsa, saboda ministan harkokin waje na ƙasar Mali, Malam Diop, shi ke fitowa wani lokaci ya magana, baya tsoron magana. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, Muhammad Ataka. Ku biyo ni domin ku shi shafi na huɗu, shine na ƙarshe. Shukran. Shafin na ƙarshe, jama'a, ba wani abu bane illa a yau za ni kira ga 'yan uwana masu hannu da shuni waɗanda Allah ya fore ma a jamhuriyar Nijar. Ina nufin cewa in na ce watakila masu hannu da shuni, a fassarance sace 'yan kasuwa ko yawa. Jama'a, mu lura mu gane. Kiran na yau ba wani abu bane illa mun shiga Wani sabon launi a ƙasar mu a yau. Wanda mu lura mu gane, duk ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba, wallahi tallahi summa tallahi, 'yan kasuwa da masu hannu da shuni su suka sa hannunsu a ciki, ƙasar ta yi arziki, ta zama ƙasa mai daraja, mai arziki. Me nike nufi a nan a yau shine cewar mu sake launin neman kuɗin da muke. In na ce neman kuɗi, idan kai mai arziki ne, mai hannu da shuni ne, kana business, kana neman kuɗi, ka sake. Akwai hanyoyi da dama wanda a yau idan kai mai ɗan kasuwa ne, kakan iya samun kuɗi fiye da yadda kake tsammani. A Jamhuriyar Nijar ba mu saba da haka ba, ba mu san haka ba ƙwarai. Amma wannan mulkin na Abdurrahman Tchiani a yau yana ƙoƙarin jawo hankalin masu hannu da shuni, yana ƙoƙarin jawo hankalin 'yan kasuwa. Ku yi ƙoƙari, Allah ya ba ku arziki, ku zuba a cikin ƙasa, ku girka ma'adinai, masana'antu. Ina nufin masana'antu. Idan na ɗauki matsala a yau, misali a yau ƙasar ga da nake magana, kafin in koma Afirka, wallahi tallahi summa tallahi, duk masana'antun da ka sani, duk wani babban kamfani da ka sani, ba na gwamnati ba ne. Babu hannun ba gwamnati. Abu ɗaya ne gwamnati ke tabbatar da: tsare lafiyarka, tsare lafiyar wannan kamfanin, da kuma ba da hanyar ba da jari. Gwamnati yana badawa. Kamfanai da dama suna iya ɗaukar bashi daga bankoki na duniya, bankoki da dama, kuma gwamnati takan ɗauki garanti kan haka. Yanzu a Afirka, zan tsaya a matsayin mu ƙasashen nan guda uku. Idan na tafi Afirka ma abin yayi yawa. Mu uku nan na Afirka. Yanzu mu Nijar, ga wata ƙasa kusa da mu, makwabciyar mu, in na ɗauki Burkina Faso a yau, ƴar uwanmu. Dan Allah dan Annabi ku diba, tun da Ibrahim Traoré kama mulki, irin masana'antun da aka girka a Burkina Faso. Ban ce ba a Nijar ba a gina ba, ba a girka ba, ana nan ana yi. A Nijar ana ƙoƙari. An yi masana'antu na waton ƙarfe na gini ko fer à béton ko, an yi masana'anta ta girka ta yin tabarma ko, da menene da menene, an yi da an yi su. Akwai wajen 39 aka ce za a yi. To ni abin da nike nufi a nan shine, mi masana'anta wadda a yau za ta kai cewa ɗan Nijar idan ya tafi kanti ko ya tafi kasuwa sayo wani abu, a ce ai na Nijar ne ya siyo. Yanzu saboda Allah da Annabi ku diba ku gani, a yau Burkina, tumatin wannan da ake kama daga China, tomate concentré, tomate konko, Burkina yau tana ma tumatin kin kanta. A shekaran jiya shugaban ƙasar Burkina ya je kamfani mai yin Omo. Ina Omo wanda muke oda a Najeriya? Duk Omo kin da kuke wanki da shi daga Najeriya yake zuwa. Kamfanin ɗan kofro da ke gare mu ma, mai yin sabinin ɗan kofro, an kashe shi, ba mu da. Ni wai menene, wani irin tsoro ne 'yan kasuwar mu masu hannu da shuni suke da? Akwai tsoro, tsoron asara kuke komi? Allah ya ba mu gwamnati a yau wadda za ta kama muku. Wallahi na fi da shakka a yau gwamnatin Tchiani, idan ka huto kace za ka yi usine kaji ta tumatin, usine ta bushe ɗan kwamfutar, idan an yi usine ta ababe da dama, wallahi gwamnati za ta kama ma ta hanyar wani haraji da komi da komi. Ku tambayi ofishin ministan kasuwanci da masana'antu. Dan menene za mu tsayawa? Wai ho ba dan wai na raina ba ne, ku gafarce ni, mu lura mu gane. Ba ma da wani kasuwanci illa sai na oda aron Maggi. Sai mu yi ta bin tuntura ma mutanen mu aron Maggi, suna tension, suna mutuwa.
Ba ma komi sai odar me ake ce mishi, mayonnaise, kalbe take to da menene. In ka ga ana tallar su cikin talabijin, in kai kallon talabijin ta Nijar a yau, ka ga ana tallan kaya wanda ake saida a cikin kanti, billahi lizi ba ɗaya wanda ake yi a Nijar, ba ɗaya wanda ake yi a Nijar, alhali muna iya yin su a Nijar. Yanzu ne muke iya wannan fa. Yanzu ne Allah ya ba mu gwamnati mai saurare, wanda ya iya sauraren ku, ku zo ku yi magana da shi, ya ba ku fili, ya ba ku wuri a yi. Allah ya ba ku, ya ba ku, Allah ya ba ku, ku yi jama'a. Sai ku ce sai gwamnati ya fito ya yi, gwamnati ya iya komi. In kuma gwamnatin ya fito ya yi, sai ku ce ai gwamnati yana mana concurrence. A lokacin da muke da Copro, aka zo aka kashe ta. Banque Mondiale ta zo aka ce a kashe Copro Niger, a kashe duka bara Niger sun mutu. Kamfanin gidan mai ya mutu, mai na dahuwa ya mutu, man gujiya, gidan ashana ya mutu, ababai kamfanai da dama, masana'antu suka mutu a Niger, babu. Oriba ta zo ta saye duka. Yau kuka je wani Coca Cola, wani menene, duka Oriba, Oriba, Oriba. Shi ma ba ɗaya bane ma, in kuka taba ba ɗaya bane. Kira ne nake ga 'yan uwana, mu tashi mu kama ma wannan gwamnatin. Yau babu wata ɗaya biyu wanda shugaban ƙasar Burkina Faso bai fita ba ya je buɗe wata masana'anta. Sai mu tsaya mu kullum sai foire, sai a ce an yi foire Stade Général Seyni Kountché, an zo an baza kolin kayan Niger, 'yan mata sun yi kaya cikin kwanko, shi ke fa. Ba wani abu ne, attarugo ne, mai ne, abin ga mai ne da wani turaren wuta da tonka, ababe ga su. Muna iya, ai muna iya masana'antu. Ku kama ma mata, wannan matan da suka zo suna gwadawa, ku kama musu, a kama musu. Ba mu tsaya kullum sai foire, foire, a zo consommons nigérien, daga foire ta ƙare kwana 2 babu. In ka tai kanti ma, in ka tahi me ake ce mishi, ba clinique ko a Yamai, in ka je ba ka samu. In ka tahi ina ne, Riyad ko kantinan na sani, ba ka samu, babu kayan Nijar. Amma ana jira a yi foire Stade Général Seyni Kountché lokacin da za a ganin kayan Nijar. Wannan duka saboda ba ma da masana'antu wanda za mu yi ƙoƙari a yau a ƙasar mu a ce muna da. Ka je kanti ka so kwankwan tumatir na Nijar, abin farin ciki ne, babu. Allah sa an gane. Kishin ƙasa sa nake wannan magana. Ba na da arziki, billahi lazi, inda yana da miliyar miliyar, billahi lazi da na je na kafa su a Nijar. To babu, babu. Kar ku tsammani muna Amurka miliyar miliyar gare mu, ba haka nan bane. Ku da Allah ya ba shi arziki, Allah ya ce ba sai ka tayi ƙasa waje za ka yi arziki ba, a cikin gida kana arziki. Ba sai arziki nawa ke akwai a gida, ba wani abu bane. Allah ya ba ku, ku yi ƙoƙari ku kama ma ƙasar ku, ku kama ma gwamnatin ku. Gwamnati shi na kowa ne. Allah sa an gane. Duka a cikin wannan shirin na Mu Lura Mu Gane, idan na yi wata magana wadda ta taɓi zuciyar wani, don Allah a gafarta mun, a mana gafara. Amma gwagwarmaya ce mun kama kenan. Illa General Abdurrahman Tchiani yana mulkin Nijar, sai abin da Allah ya ci. Shima Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.